Assalamu alaikum, barkanmu da yammaci kuma barkanmu da sake sauraro ku cikin wannan shiri da Muƙyaƙyata. Sunana Shehu Hassan Kano. Yau kuma tare nake da gogayen naku. Amma ta dama zan fara ko? Ko ku sani?
Ya kamata dai.
Yawwa. To ga bauran kutun bawon Kano, Salisu Umar Jirin Munkiya.
Haka yake, muna lafiya man Shehu, lafiya lau.
Au.
Masu sauraro muna lafiya? Madalla, madalla, madalla.
Shiga da kasaita ka baura.
Ngwaya, ngwaya.
Mun gode.
To.
Shiga da kasaita ka baura. Shiga da kasaita ka baura.
Allah ya bada alheri.
Eh, amin amin.
Wai dama sarkin yaƙi san kira ne ko sarkin yaƙi ne?
To gashi nan dai.
To ka bar shi mana, kai an zo ka kai baka naka.
Ai shiga da kasaita to kai.
Ai sai da shiga
ke kanka. Eh mana. Ai baura ne yana gaba da ni ai.
To kai ka zama sarkin yaƙi. Sarkin to masu sauraro kuna ji, za ku gaisa da shi sarkin kutumbawan Kano.
Ni sarkin yaƙin Kutumbawa a Kano, Alhaji.
Haka.
Eh, na durƙusa gaban Mustapha.
A can nake gabana.
Sarkin kake kira haka?
Na durƙusa gaban Mustapha, sarkin wato shugaban Kutumbawan ƙasa baki ɗaya.
Na Najeriya?
Na Nigeria.
To.
Duk inda ba kutum da yake na ƙarƙashin sa.
Har masu lemun nan?
Na eh.
Eh, to.
Har masu lemun.
To.
Ai zanen mu kenan tun farko.
Zanen su
Ni ne Abdullahi dan Haladu, Haladu dan Usaini dan Abashi dan Alkasim.
Baban Fanjin.
Dan Haruna dan
Ba fanjin bace ba sai ka ce Kanuri. Jimban. Eh. Allah
To, Allah
Ya yi da zai ce baban Fanjin.
Allah ya ji Allah ya ji gan Allah ya ji gan Hajiya Dumba.
Baban Fanjin, Eh.
Da yana cewa uban Dan jim dan
Sai ka tuno ta bari. Allah sarki.
Duk iyaye ne, Alhaji.
jimban.
Ai tana da yara ko suna nan?
Sai take A yara kai hada shi Yara ta an yi aure mazan da aure mata.
Masha Allah. Akwai wani ɗan uwanta da na sani, wani soja da ya soja, wani kaninta ne ina zato.
Ya gani ɗanta ne.
Ko ɗanta ne ko?
Ɗanta ne na cikinta.
Shi ne ya soja ko?
Kwarre ko yana yana can yana aikin sa.
Yana nan shi ma ko? Masha Allah.
Alhaji Shehu, ni nake dukan dan mutum in kai shi a ɗaure, ni mai fasa kan dan mutum kamar ina fasa kwakwa.
Ɗanta ne na cikinta. To da kenan. Baba Dantsi. Ni ina ina ga yabba to na yarda da wannan.
Ni ce kai
Ka san wannan
Eh, amma dai wai dukan mutum da wani waye waye da kenan, Baba Dantsi kaji.
Baba Shehu.
Eh.
Ka san wannan sabon kwamishinan 'yan sanda.
Baba Shehu ko shi?
Eh, wai dan ka jiyo ni. Ai shi ne da ima ka ce Baba Shehu. Kana
To tsaya. Yi haƙuri.
Eh.
Ai yau da babana zan buɗe.
To.
Ka san shi mutum in ya da shekaru. Ni wai bisa ne mu a ƙasar Hausa ba mu cika san a ce mana baba ba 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 ma san a ce mana baba.
Kai ba kai na baka labarin aboki na ba da bai aure ba?
To kan ka zo nan sai da za ta kuna dai.
Eh.
Kai cak.
Ni tak gaya ma.
Yawa.
Tsoho bai gwaf.
To.
Baba Isa ma Baba Isa Printing Press.
Baba Isa, Baba Isa zaka taɓa to ni ma yau.
A wai Kai ka jawo.
Ni ban ma zo gidan rediyo ba yau.
A kai ka jawo. Ka san dalili?
Baba Isa ni ban ma zo ba yau.
Baba Isa ya fito daga kasuwa
Waya ne yau.
Na'am.
akan babur nasa. Daidai Faransa Road ɗin nan inda zaka zo wajen Azman ka sha kwanar Triumph ɗin nan. Me ya faru, me ya faru, kawai sai in ga ma aka samu hatsari. Ko da dai sahu ne ya ture shi ko me, kayan Baba Isa sai ya faɗi. Baba Isa yana faɗi yana ƙasa ɗin nan. Ka san me sai ya miƙe? Kawai sai jan to da gudu ana a tashi baba, a tashi baba. To yana kawai sai ya miƙe zumbur.
Yau wai shi Allah dole ba tsoro ne.
Waye baba?
To ai zancen da nake ma kafin na je kan zancen.
To.
Shi ai da gargaɗi nake ma saboda ya ce yana fasa kan mutum kamar yana fasa Kuma ka san wannan sabon kwamishinan 'yan sandan.
Kamar yana fasa kwakwa. To.
Ya tayar matuƙa da gaske akan irin masu fasa kan nan.
shi. Ya shi dai ya je har da ta. Wato kayan ta Ya ta,
Ya ji hau. Ai shi bai yi auren ba.
To.
To ga kasin ba. Ga komai, ga kuma furfura a kasin ban nan, ga furfura a gemun ka, to ya ba za a ce ma baba ba?
Ba dole a ce baba.
To.
Ga fata ta mashi.
Kuma sannan shi da ya ɗan yi wata rashin lafiya sai elbow ɗin ya ɗan ɗage.
Yau
Ka ga daman elbow ne ya fara ɗagewa sai ka fara tafiya
Ka san me muke cewa wannan? Fuka-fuki.
Fuka eh to ya yi fuka Ya ɗan yi fuka fuki, in ya zo zai shiga hais.
Mutum ya yi fuka-fuki.
In ya shiga hais ya zauna, wai aka ce da shi wai "Baba, miƙo kuɗinka."
Baba. Sai ce,
To ni wani haifa. Wani ya haifa. Ni uban ba yaran gari. Ni ba haifi kowa ba za a dinga ce min baba. Allah ya to ai baba ya haƙuri na. Eh to dole ne sai an ce dalili ne.
Dole ne sai Eh.
Shi kan ya fito kowa In ba ka haifa ba an haifan maka.
Ya ma fito. Sun ma fito.
Dole.
Kana ji?
To dangi sun haifan maka.
Kana ji?
Ma'azu.
Eh eh. Zai ci gaba eh.
Wanda nake nema masa turakin manya a gaban mai martaba sarkin Kano.
Allahu akbar. Sarkin Kano.
Ai ina nan. Ka san shi har tafiya ma yayi ya je zance, ya je ya tarar za an fito da amarya an lulluɓo mata kai za a fita da ita.
A?
Shi kuma ya je ina ta doka waya, ina ta doka mata waya bata daga ba.
An aura wani kenan. Duk bai san an daura auren ba.
Bai sani ba, su gaya man ba.
Bai san ma an gama biki ba.
Ina ji Laraba Laraba yake zuwa ko ran Asabar.
Wancan Asabar din ka san in ya zo ai za ka kama sallama izo.
Yawwa.
Ko ba haka ba, ko wani sako i kawo mata.
To amma an ɗaura aure Yanzu iya doka mata waya.
Tun daga shi da san sa ƙananan kayan. Ai kawai ina zuwa ƙofar gidan wani ce masa wai kai wa kake nema ne?
Girma ne.
Yace a, yace wance, yace kai.
Kai.
Wance, yace to wallahi ka bar nan gun ko in mamake ka.
Inna lillahi
Yace ga ta nan an rubo kanta an sa ta a mota za ka Yace wance, yace sai ya dafa bango.
Za ka kai ta gidan miji.
Kaga da ya faɗi.
Zai tafi da shi.
Eh.
La ilaha illallah.
To kaga ya mai martaba sarki, muna za mu kawo goro.
Na'am.
Muna kuma roƙo a yi masa turakin manya.
Turakin manya
ba. Sai an yi wani bincike ba.
Yawwa, eh, ka
Kawai a bashi tunda sauran ina nan, sauran turakin manyan ina nan.
To.
Eh, turakin manyan ne ina zato babu.
Haka yake.
Kwarai da gaske tsawon lokaci. To kaga yanzu an naɗa shi.
Na'am.
Shikenan Allah ya sa an samu magaji to.
Haka.
Ba a samu magaji ba kuma sai a nemi wani aimar.
Zai a samu a yi mar ba.
Haka yake.
Eh.
Eh.
Yawa.
Wato kana ji Alai Shehu, ka san wannan karan Salisu. Yawa, ina da kafafun karafa, ina da murfin kwanan da ya abu na tsohon maburgi, tsohon abin kungun rariya, tsohon murhu, ina da karafa, murfin faranti da sauransu, kasan suna shiga.
Tsohon baba dantse.
Na
Kada haja mutum kake ba irin faka tille masa.
Kai wannan mai ina da karafa, ina da murahu, ina da tsohon ƙarfe, sai ya shigo cikin gidan mutane. Ka san kana buɗe ƙofa, ko dai ka karya da masu alaji wahidin, ko kuma ka karya da masu akwai fatar buhu. Yawa, wannan zamani ya riga to gara su.
Yanzu ba wani fatar buhu da ake.
Allah.
A to ai masu kanti a gurinsa ake samu.
A suna zuwa gidaje da dan da
Ana zuwa
Fatar buhu.
Fatar Fatar buhu
Ba ina ake sayan abin a buhu yanzu?
Ana amfani da buhu a yanzu.
Eh, a'a, ana amfani da shi amma masu kanti sun fi an fi samu a gunsu.
Ina zuwa.
In ka je gunsu 10, 20 ma sai ka samu, saboda sun auno wannan, sun aunar buhun yana nan.
To su suna
Amma gidajen mutane, gida da wani ake ci da buhu yanzu?
Kuna da kwastoma lokacin da abin ai ana zuwa da fatar buhu ana sai
Ai shi ne muka ce ai yanzu lokacin ya wuce.
To, wani fatar buhu?
Saboda ba ko ina ne yanzu ake sayan abun a buhu ba.
Abu ake sai abu, wato ya zo da ya zo yana neman fatar buhu a nan.
In ta kare a ɗiba.
Shi kenan da ya shige ya ji shiru.
A leda.
Ya kuma da fatar buhu ko karafa ko murhu ko wani abin nan ko stabilizer ko tsohuwar fanka ko tsohuwar abin nan wanda zai zama to ƙarfin a kawo musu
A leda.
In ya kai dai a samu ibada.
Yawa, da ya ji shiru ya tambayar farko ba a ce.
Sabo ibada.
Ya zo na
Ya zauna a sabon ibada.
Ya zauna sabon ibada. Da ya ji shiru ba ansa ba, sai ya canza.
To.
Sai ce ina mai mun ɗaya wacce ba ta tashi da asuba ta sallah, ina wacce ba ta girka abinci mai gidanta ne magatsi ne ta mai mun mugun kallo, ina abin da sai kun miji sai ce akwai.
Akwai. Matar kenan.
To ya shiga wani mu daban kenan.
Ya ko sai ku ce a'a, sai ku ta ce wai da wa yake Sai mai gida ya ce da akwai.
Da wa yake ne wannan? Da akwai.
Su uku ne matan.
To kaga wacce ce daga ciki?
Yau wace ce daga ciki?
Ta.
Ina wace ba ta tashi da asuba an sa daura abinci tana gatsi ne tana kumburin baki tana harare harare, ina wace ta sai ce da akwai.
Mai gida ce da akwai.
Mai gida ce da akwai, ta ce ina ka ganta?
Da wa ce daga cikin mu nan?
Da waye? Sai ko mai gida ya ce a to ai kai ka je ka dawo ka sake tambaya.
To kana ji wancan da labari da muka buɗe na baba. Kamar da na gaya mana ce da kai, ban san me yasa mutane ba su a ce musu baba ba, ni ban san dalili ba. Shikenan muna zaune nan ƙofar shagon Adamu Tsinki. Adamu makoci na fa. Ka san wani lokaci na kan saka ya da wando haka.
Kuma akan samu lemo mai sanyi a
Har yanzu da ruwa mai sanyi da lemo mai sanyi, Amma ka kiyayi sanyi.
Idan ka ɗauki kilishi. Idan Idan ka ɗauki kilishi.
Ko ba gane ba. Shikenan muna zaune, ni ina zaune da ya da wando na haka akan benci ina dan duduba waya. Shikenan sai wani ya zo iya neman ɗan Adamun domin ɗan wansa yake nema. Da ya zo ya same ni sai ya ce mun barka da rashin a yawa barka da Allah babiya nake nema.
Babe.
Eh, sunan yaron kenan.
Yaron sunansa.
Shikenan sai na ce a'a ai ko ban gashi ba, amma dai tambayi wannan mai sharar. To shi ya ji wancan tambayar da aka mun, kuma ya je da aka gaida ni. Wai na ƙara sa yaron sai ya tuba takalma ya ce baba barka da. Sai ku Adamu ya goce aikin banza waye baban? Ya ce ah yau baba dan nace a baba ka bashi ansa mana. To wancan ya ce wancan din bai sa baka ce baba ba. Sai wai goyi kalle ya ce a wani ai da haifan ba, amma kai da garin ka.
Kai ka haife ni.
Dole ne.
Sai ce to ba a san inda yake shi ba ya girme na amma sa'a ne.
Kuma ba ni girman ka'i ba ko Eh, yawa.
Ya girme ne, eh.
A'a, ya shi Adamun dai.
To.
Shi wancan yaro ne yazo yake tambaya.
Dole ka yadda Dole ka yadda baba ne ka girma babu canji, dole ka yadda baba ne.
Shi ba ya ganda shadda wando ba. A wani kawai ya samu tashi maka. To bari in gaya maka abin da mutane ba su gane ba.
Na'am.
Abdallah ne?
Eh, Abdallah ne
Kai Abdallah tsaya. Waye ba da wannan? Sani mai gwal ko? Yawa, daga wajen Malikawa kenan.
To ina zuwa ne. Ni in an to sai in ga biyu tukunna. Salisu. Ina A'a.
To ko an gaje ɗaya a mota.
Yau
Ni ba ina
Ko kai yaro ko an koya ma abin nan ne gululi.
Allah ji kan ABM uku yake bamu. Allah ji kan
Malikawa ne guda biyu bayan? A Sani mai gwal ne ka guda biyu. Ba Malikawa ba ko fa?
To gaskiya dai wannan abin na kafa kwamiti.
A'a. Duk da haka ne za mu kafa Amma yanzu za abin da za a yi.
Za mu kafa kwamiti su
Kai ne baura.
To.
Eh, kai Abdullah, kai je ka, Allah ya albarka. Ko kuwa?
Na da Allah kai mu bikin ka mu sha biki.
Eh. Da ba ka san an daura auren babansa ko zan ma bayani.
To masha Allah.
Shi ne gora.
Kai ne baura.
Na kutun Eh.
Na kutun bayan Kano. Bari in ma haka.
To godiya nake yi.
Ko kuwa?
Eh, yayi.
Kai kuma sarki yaƙi.
Na'am.
Eh.
Mu haƙura da wannan ni da kai.
Na?
Eh, to baura ne fa. Kai zaka ja da baura?
Ni fa kayan makamai a hannuna yake.
Yo kayan makamai na fito.
Ka fito da
Eh, fito da su.
Ka sha duka.
Ai baka sani ba. Za ka rantse. Amma baura.
Eh?
Ba za ka shiga wannan ba.
Ko ɗanɗana ba zan yi.
A ba za ka gane ba A'a, ba Duba na
Ko gishiri ya ji. Wani gwada muku zan yi.
Bari in aje maka wannan.
Ko gishiri ya ji.
Duba na.
Bari in aje ma wannan.
Abu da wanda bai wuce ka an gani ba ai bai wuce ai mawa.
Bai wuce a gani.
Ba ruwanka. Ani Ibrahim Tsoma ya bani wani abu.
Tsoma.
Jiya, eh.
Tsomin a yake ba?
Ba tsomin a ba. Ya babu.
A ya babu.
Allah ina gani yanzu yau ba zan mayar ba.
A to kuma baura Kai baka ci girma ba kuma ce an girma baka ce ma baura.
Ai abin da ya da takaici.
Ba baura.
Yau wani dan mai da yawo dai.
Bismillah.
Muka ran mu tafawa.
Kilishin Malikawa. Ba mutane kan da ba. Shi ba da ake ba shi
Dan zan in yi ɗiba da yawa zan maka magana. Ɗiba da yawa.
Balla ake yi. Salisu, wannan kilishin Malikawa ya ce ga kilishi a zo a kawo mana ta hanyar Sani mai gwal. To Alai Sani mai gwal ne ya kawo. Alai Sani mai gwal sako ya zo.
Ya kamata ya zo ya ga
Ko shi ma Malikawa.
Ko a ƙarƙashin ruwa.
Zo ya ga
Falaki. Mutum da ya ce.
Matawalle.
Mutum da mun jibu na.
Matawalle mun jibi.
Ƙarƙashin ruwa. Idan na ci wannan kilishin zan gane nawa ai.
Wani kuwa a yayin da malaka shi malaka kilishi shi a nan ai da
Kamar wannan.
Kana ji?
Alai Ibrahim Tsoma.
Ba magana baba muke yi ba. To da tsufa da mutuwa ba gaddama aka yi ba.
Haka. In sun zo.
Ita mutuwa ce ta zo ta kawo korafinta wajen tsufa.
Na'am.
Ta ce, "Ni ko ina mamaki. Mutane na rasa yadda aka yi suka tsare ni wallahi."
Ita mutuwa.
Eh.
To.
Ta ce suna na ma ni ba sa so su ji. Kuma inda nan duk na gita kuma sai a ta bakin ciki ana ta kaza kaza.
Kuka ma ake.
A ta kuka kyau. Sai shi tsufa ce ba to ai ke ce ban wayo. Ya ce ke ce ba ki yi musu yadda ni nake yi musu.
Ita da ba duka take yi.
Ke sai ki zo musu da safe, da rana, da daddare, a sama, a ƙasa, a ruwa, ana bacci, ana farke, ana tafi, ana zaune.
Ko yaushe kawai.
Ke kawai zuwa kike yi.
Wani umarni take bi.
Dole su tsane ki.
Lalle kam.
Ya ce amma ni lallaba nake a hankali. Can sai in dan kama yan tafin kafar. Yake da mata ta aka wai sannan da sanyi ne sanyi.
Sanyi shi kuma yana cikin shashasha bai sani.
Sanyi. Aka ce je ka ce kaga je ka sai jika mar kaza ayi waye kaza kaza, ana nan ana nan ana cikin shan magani sai kuma ta kama diga digan.
Yana waje kai.
Ha, sai a ce ka a canza mai magani da Allah ba wanda ya ka tsufa ne.
Sai ka ga agaran mutum ta koma sai ka ce
Ana nan ana nan sai tsufan nan sai ya lallaba kuma sai carab sai ya kama bayan. Sai ga mutum zai tashi da kyar, zai zauna da kyar, sai ga mutum ya zama kodobali.
Yana riƙe
To ana nan ana nan can in gaya maka idan tsufan nan ya bai bai ko ina ya fidda wannan fuka-fukan na mutum Na hannu ina ganin sa yi ni kenan.
Yana ta ci.
Kai.
Sai in gaya maka sai kawai ya ce to kawai fau sai in fito. To ina fitowa kuma shikenan ba yankan da za a yi.
Ya rage naki.
Ba kan da za a yi da ni.
Ragowar naki ne.
Wai kuma duk a haka din wani ba zai yarda cewa tsufan ne ba, ya wai shi sanyi ne mai da shi haka. Ko a diabetes ce ka je asibiti.
Ai ba a ma san sa ne shi ma tsufan.
Da eh.
Ba a san sa, ba a san a ce.
Kuma wato wani al'amari. Na'am.
Eh, ba a san sa.
Eh, tarihi da manzan yi.
Ni ma to ai ni ma wani dan ta'alikin zan yi, ba ta'aliki zan ce masa ba, wato wai kana ji rabon shekaru za a yi. To sai dan adam shi ya fara zuwa.
To.
Sai aka ce masa ga shekara 20 An baka.
A baka.
Ka je ka ɗana. Sai ɗan adam ya ce a'a, ya ce shekara 20 ta mun kaɗan.
To.
A ƙara mun. Sai aka ce a'a, babu, sai dai ka jira idan jaki ya zo, idan yana da buƙata a rage sai a rage a ƙara maka.
To fa.
Ka gane?
Ji ɗan adam.
A shekara 40 aka bashi.
Aka gaya wa Eh.
Aka ga dan adam.
Sai aka ba shi shekara 40. Da jaki ya zo aka ce to ga shekara 40, ya ce a'a. Eh, da shekara 40 da duka da zagi da caccaka.
In shekara 40.
Shekara 40 a duniya, ya ce a'a, sai mun yawa.
A rage mar.
Sai aka ce to kaya 20. Sai aka ba ɗan adam.
Sai koma 60.
Ɗan adam ya tafi nawa?
Ya kuma 40.
60.
Ya koma 60, ai da sha 40 aka wani.
Saboda haka sai aka zo, a to kai ɗan adam bai isa bai ce bai isa ba. Sai aka ce to jira kare izo.
To.
Da kare izo shi ma sai aka ce to kai kaka, ya ce da haushin da kwana ba bacci Kanan yara i ya ce zan shekara 40, ya ce da Allah a taimaka mu.
Da jifan yara.
Aka ce to an rage ka 20, kai ɗan adam gashi nan ƙara, ya ce to.
Taimaka
Ya ƙara.
Ya tafi 80.
Ya tafi 80.
To.
To da ya tafi 80 sai aka ce bai isa ba, ya ce a na samu ƙari ina so.
Duk da haka.
Kwarai da gaske.
A'a.
To aka ga ta aka yi idan Allah ya gina masa ramuka biyu aka cika shi da zinare, in ya zo zai ce ina ma uku ne.
Ina yi dama dam. Kwarai kuwa.
Kaga ba zai iya kashe rami ɗaya ba ma duk Iya komai barnan kuɗinsa.
Ɗaya ma ba zai mutu ba. Eh.
Amma zai ce ina ma uku ce.
Saboda shi gane ke da a ta yi a ta yi.
Eh, saboda haka sai aka ce to ka jira biri izo.
To.
Da biri izo sai aka ce to kai ya yi ce ba daga reshe zuwa reshe in ci ɗanyen ayaba ɗanyar menene da haka zan shekara 40
Dabbobin Allah.
40.
In zo da ƙirji. Ka san shi dai ka harbe shi dai zo da ƙirji kawai bai mutu ba.
Au.
Allah Tashi zai gudu.
Tashi zai ruga.
In ba a maito da baya.
Da wani gurin to shi ke Tafi amma kuma ga hannunsa wajen baki kamar tafiya ce.
A, to ya tafi. Amma da inda ƙirji ya zo.
Yanzu inda Allah ya taimake ka, ka dinga zuwa da ƙirji.
Ba da wani da ƙirji kuma shi ta daga aiki ai. Eh.
Ai shi kenan. To in ka tsaya tsayi kaga dan adam ya kai shekara 100. To shekara 40 ne nasa.
To sauran lokacin da
Mun dama kan ganiyar ka dama shekara 40.
Ina ganin ka. Wai ya ga na sa farin ya ɗauka ba na gani.
Shekara 40 ne.
Salisu. Baba Isa. Tsohon mai gwab. Ka san wancan karan an ka kilishin malika nan gurin.
Eh, ƙwarai kuwa.
To ina sauka gida ce ina nau.
Ina nasa.
To yanzu Salisu kaga kai ne da takarda guda.
Aikawa za ka yi gobe a sayo masa.
Kai ne a kai ne da takarda guda. Ba ka ɗebo baba
Salisu ya fi son shi.
Ni na kawo masa. Ka ji mutum. Baba Isa nawa ne.
Baba na ba.
Kana ji?
To.
Shikenan in ka tsaya tsaye ka dubi shekarun na ɗan adam. To 40 ɗin nan shine nasa.
Duk wancan da ba wurin wucin.
Abin da zai yi a mutum zai yi shi a wannan lokacin.
Yana wuce ya shiga na jaki ya shiga na
Ya shiga 40 to ya shiga na jaki. Idan aiki kake yi a gurin aiki ka fara girma.
Ya gaba.
Kuma ka fara a shekara 25 misali, kaga ka yi shekara 15 kana aiki.
In da ne ma Ƙwarai kuwa.
In baka kai darakta ba kana mataimaki.
Kwarai kuwa.
Duk aiki jib goma za a dinga yi.
Wala juga ma za a yi.
A gida ka fara kaiwa munzilin iyaye su dan huta su barka neman aure kai kuɗin waye duk wata wahala ta dangi kai ne. Ne aikin jaki ne ɗaukar kaya.
To ga.
In ka haura nan ka tafi 60 to ka tafi ta kare.
La haula wala quwwata.
To lokacin aiki ne ka bari.
Ka koma waje guda kana zauna.
Kuma kare sai masifa. To yanzu ni na yi tsufan da za a ce ba za a gayan kaza ba.
Eh.
Ko sai a bikin wancan ba fa abin da zai yi.
Ba abin da zai wallahi.
Minti da ka Ya koma inuwa ta yi.
Haka yake yi mana. Haka yake ina ya ta faɗa shi ke kai yaran nan ba za ku daina wannan shegantaka ba, muna zaune a nan gun za a zo a yi mana to billahi lazi ba ku isa ba.
Ko ba abin da zai iya ba.
Ba abin da zai iya.
Wallahi ba abin da zai iya.
Yana ba zan taso to taso.
Taso mana.
Haka karen zai yi ba zai iya bi komai ba.
In ba mu zo nan da kai ba.
Eh, to in ya tafi 80 to ya tafi na biri.
Ah, baba zai. Ka fari ma kishin nan illa.
Ka ga ba na gaya ma ba. In ya tafi
Ya shi ina ga ta gefen ido.
Ya tafi na biri. Kana ji? In ya je na biri kaga aikin biri a daga wannan reshe i koma.
Allah ko wancan ba.
In ya fito ƙofar gidansa da hantsi inuwa tana gun. Mai gyaɗa za ta wuce isiya. Mai guguru isiya.
Ko ba zai iya
Mai kaza ba zai kuma iya cinyewa ba.
Mun ga bai
Mai kaza isiya. Duk abin da yake mai ɗata sai babu ɗatan nan imamula.
Yana ba labarin zamanin Sardauna.
In yamma ta yi sai Ka san wani tsoho haka yake in ya ɗebo irin wannan gyaɗar ko wani abu ya ji ai nan gurnet guda ɗaya sai ta da ko ya yi yaƙin wani yaƙin da kaje yaƙin Bama.
Nace ka gashi na
Kaɗin na?
Bama ne kaje ko yaƙi?
Angola ya je, shi Angola ya je.
A Bama. Kana ji sai ce wai ya gurnet ɗaya zai taji gandun albasa.
Bama, in zo
Gurnet ɗaya.
Kana ji? To in ka shiga wannan kuma ai shi kenan. Kai ta reto.
Salisu.
Inuwa ta kai can tsallaken ka koma can.
Kafin Baba
Ba mai sa ka a komai, ba mai kula ka.
Kafin Baba zai ba da labari. Alhaji Ibrahim Bello Salihi.
Na'am.
Wannan Ibrahim Bello Salihi wato regional manager ne na Sterling Bank.
To, masha Allah.
Yana Kaduna. Ina kyauta zaton kamar arewacin Najeriya a hannun shi take.
Eh, ƙwarai.
Sterling Bank.
Eh, Sterling ba. Alhaji Ibrahim Bello Salihi.
Hadari 19
A Sterling Bank.
Sterling Bank.
Ƙofar da ba a Kaduna a bugan fa ne ba?
Banki ne.
Banki ba Ba Sterling ba.
ko kai. Ba masu construction.
Ba na ɗaukar masu construction.
Na taɓa shiga wajen.
Sterling ai shi TI ne.
Yawa, hanya kawo. Okay.
Wanda kuma shi TE ne.
TE ne, TER.
Yawa.
Ibrahim Bello Salihi ya ce yana gaida kowa da kowa a cikin wannan zaure.
Yawa.
Mutumin Umar Macis ne.
To, masha
Umar Macis ya
Wanda muka gaisa ɗazu?
Mai unguwa, mai jiran mai unguwa.
Mai jiran a wa Umar jiran unguwa?
Ok, a ba shi ne ke jira. Abu ɗau, ashe ba shi ba ne.
Kaga in ka so ka ji masu jiran mai unguwa. Tijjani Habu.
Yau Tijjani Habu nake so.
Kana ji?
Eh.
Kabiru Dimbadis.
To.
Shi ma yana ne. Kabiru Dimbadis yana nan in gaya maka a makwallon shi yana nan yana jiran mai unguwa.
Makwallon Scorpio.
Shi ma kwarin gogo yake nema a bashi iya ɓangaren ƙofar gidansa. Tunda ya ce ko wajen zuba maganin sauro ya samu wani abu.
Ta nake wani muka gaisa ɗazu.
To akwai wasu kuma masu neman masu unguwannin aka bi ni bashi za ka ji su.
To.
Amma ban ne ciki.
To, wato Salisu waye Alai Shehu da kai da Salisu.
Eh.
Bari in duba ƙirjin wannan.
Unguwan baka
Kirjin wa?
Na'am.
Kirjin wa za ka duba?
Da kai da Alai Ibrahim Tsoma ya ɗauko tafkakkiyar riga guda uku.
Kirjin ka zai- Ina tawan?
Ina zuwa.
A. Ya kana zuwa?
Ina zuwa da ni da babalo naka na abatuwa ya ce kai gwada taka na gwada. Ya ce wannan Shehu, na ce a wannan tewa Shehu kaɗan.
Ha?
Gaskiya.
Ya za ka?
Sai ce Salisu fa, ya ɗauko ɗaya ya ce Salisu fa. Na ce to Salisu gejinsa na ɗan manta amma za ta ɗan dangale masa.
Ha. Ka ji ana kama riga.
Ina zuwa.
To.
Shi Ibrahim Tsoma ya bani to waje na. Mai alkyab mai hular.
To ka ba mu mamu.
Ba mu kawo namu ma da ruwanka.
Da baza. Irin tassaraki kai kanka da Shehu. To ni bannar kai nan faɗin ne.
Ina ruwanka?
Ina ruwanka? Ina ruwa naka?
In ma yana so ba sai ya je kai ta kasuwa a ƙara kuɗi a karɓi daidai shi ba.
A karɓi ka to.
To Alai Ibrahim Tsoma kwanar dala kaɗan in ka fito za ka ɗauki hanyar kulkul yana
Mu ba duk wannan zancen ne mu.
Mu duk wannan zancen ne ba masu. Sai ga mana kai da kana ka zuwa kulkula yanzu.
Kulkul?
Munafiki. Kana zuwa kulkula yanzu.
Yana yin munafiki.
Yana munafiki.
Muna jin ka.
Wato ka gane ko a ni da
Baba da ne. A kai ka bayar.
Ni da abu taratare.
Eh, ya tattare ka ba.
Yana ji ko? Ka san shi mai sholusho yana da ba su da rana ne na ji ana neman su. Kai kowane bai yana da ranarsa.
Kowane yana da ranarsa.
Eh, Allah jikan wannan bitin bai mutu ba amma
Wancan yayin da Shehu wai ya zo ofishin Shehu ya ce wannan magana shi kafin wannan na duniya ba da na samun sholisho. Wai sai ya ce masa zauna, sai ya ɗauko ₦40 sai ya ce masa kai ya ka siyo ma sholisho.
A nan da gwagwala ya yi.
A ai ba ni na kama suna ba.
Kama suna to shi
Ka gane ko? Ka to karanta sholusho sai ko aka ce dan da ya ce na'am. Fatiriki ce.
Na'am.
Ba na son kira irin wannan dinga jinsa a sama sama.
Ba na son kira irin.
A kwiɓi ya kamata ko kuma mutum ya isa.
Ko gaba da gaba.
A dangi ya isa ya kira.
Gaya mun, eh.
Sai aka ce wai kaji wai yaƙi ne ke towa za a yaƙi, ya ce za a yaƙi, ya ce rayuwa ne za ba na kusan mutuwa.
Wallahi haka kawai a to.
Wato Salisu, akwai kanina dan to kaga kanin mai ɗakin ka ya kanin ka ne.
A ƙwarai kuwa.
Ko ba haka ba?
Eh, shi ne.
Ko kana so ko ba ka so.
To Aminu ne ya angwanci.
Yanzu da kace za ka mai da ni kanin
Shi kuma Aminu shine dan autan su mai ɗaki na.
To, masha Allah.
Shi wannan yaro Abdullahi da ya kawo kilishi ya kaba kadina cewa babansa ya daura aure ba.
Ya daura ƙwarai kuwa.
To jiya muka je aka daura aure na sa a nan Gawuna.
Allah sarki.
Wato amma kuma tare a jiya.
Na'am.
Yanzu haka Aminu iya nan sabon ango ne na ofishin Galadima.
Na'am.
Muna taya shi murna.
Masha Allah, ai masu auren nan Lokacin
Sai iyalan
Suna ƙoƙari.
Wallahi.
Iyalan gidan Alhaji Musa kan kura.
Na Malam Musa.
To jikarsa ce shi Alhaji Musa, baban Alhaji Musa kan kura marigayi. Akwai yar wajen shi Hassan Musa.
Na'am.
Ita kuma ya ɗazu shi ma muka je aka ɗaura auren a nan masallacin Gadon Kaya. Masallacin Abdallah ko? Malam Abdallah Gadon Kaya. To ana aka ɗaura auren.
Haka.
To Allah shi ba da zama lafiya.
Ni mun da nake da kace
Ya ka sai Taju, comrade Taju. To dan ba na ce tsohon comrade ba. Ka ai kun haɗu da shi ya zo naɗin nan.
To.
Ya kuma shiga can ciki mun gaisa da shi ƙwarai da gaske ma ɗaurin auren a tasa aka yi ranar Friday.
Na'am.
Ranar Juma'a a nan masallacin Shehu Ahmad Tijjani. Da yau kuma yau ma a nan unguwar a nan lokon Maraba gidan Saja Ginsau akwai jikarsa da aka aure yar marigayi kwamanda da ya rasu na civil defense. Wallahi.
To Salisu, ka tuna lokacin da taɓa kawo muku wani rummace na kaza a nan zauren?
Rumacen kaza.
Daga wajen Kwamar Alhassan Uba.
Ƙwarai kuwa. To ai akwai alkawari.
Shi a wani manaja. A wani manaja, manajan AUI. Wato gidan man da nan ƙarfi. To a wani manaja dama ni mun je na je na mun sadu da shi, mun gaisa da shi. Yake cewa dan Allah A'a, ai ba fi mako 2 nan baya ba.
Kana kura.
Zan je Dan Hassan. A wani gari wai shi Iyatawa.
Kwarai ko na sanar.
Iyatawa ɗin nan. To ai na tsaya mun gaisa da shi a wani manaja. A wani manaja ya ce yana gaida kowa da kowa a cikin wannan zaure. Kuma shi kansa Kwamar Alhassan Uba ai muna cigiyarsa. Salisu. Ko ba haka ba? Muna cigiya.
Saboda akwai alkawarin kifi.
Yawwa.
Kifi za ka dinga ci.
Kifi cikin kubewa. La haula wala quwwata. Kifi cikin kubewa.
Muna cigiya tare. To ka san Salisu, tun wancan makon akwai Musbahu Ƙofar Arewa Dan Hassan. Ba ko Musbahu ma yake ba, domin na ga sunan shi Aliyu Ibrahim ne. Aliyu Ibrahim Dan Hassan can Ƙofar Arewa. Yace yana gaida kowa da kowa a cikin wannan zaure. Wannan saƙo nasa tun wancan makon ya shigo. Amma sai ya shigo a makare. Saboda haka shi wato muna gaida Aliyu Ibrahim Dan Hassan Ƙofar Arewa da dukkanin kuma masu mu da suke wannan yanki. To Dan Bala. Kanin ce koko me zan ce maka?
Dan Bala wanne kenan?
Ayo kai ko ya kace yau wanne Dan Bala nawa ka sani?
Ko ka san wani ce a mayanka Dan Bala?
Ka san wani a mayanka ne?
Ka kai rubutu da biro a nan
Akwai Dan Bala cika tsaya.
To
Akwai Dan Bala cika ware a
To shi wannan Wannan cika tsaya ne.
Ai wannan cika tsaya ne. Wallahi tallahi ina za shi?
Wannan cika tsaya ne.
Allah.
Kan faraki guda.
Wani gari guda yana nan.
Wallahi cika tsaya.
Babban da ɗiba ɗaya ka ƙoshi.
A wani gidan tuwo muka haɗu da shi, wani yi min fitsara. Dan Bala yana, ban san ma yana ciki ba, ina je ne matsa yana kai shikenan. Har muka fito muka fita za mu tafi Kaduna.
Wani ne zai
Hanya za mu tafi Kaduna.
To Salisu, Musa Babadala. Ka san jiya na aika mar da saƙo.
To.
To Musa Babadala ya mun wata tambaya.
To.
Amma tambayar nan ni na ina ganin ya kamata a ce a filin ka da wasu ƙwaƙwalwa aka yi ta.
To.
Zan ma bayanta saboda yanzu in na gaya ma to ina tabbatar maka kafin ka faɗa wani ya tattara Ko ba haka ba?
An fara ba da tuwo an sa. Kwarai kuwa.
Saboda haka ta hanyar shi Musa Abadalan akwai Alhaji Inusa Tudun Wada da kuma Aminu Sada Nasiru. Sannan kuma da wato Aminu Zogarawa. Wanda duk masu sauraron wannan shirin ne sun ce suna gaida kowa da kowa.
To Alai Shehu, wa majalisa ta makabarta ta can Kuka Mai Gado. Yawa, da Dafa'i da Kabiru Ma'auni.
To.
Yawa, da Daura Daurama sun haɗu sun tattaro sun ce da Allah su ne maka munnar kuma Allah ya taimake ka kai auren ka mai da ni ɗan zaman ɗaki.
Ka ji ya ɗauki mu wuta. To ka ce musu naƙi.
Ya aka yi shiru?
Ya ba za a shiru ba ko ƙatu da kai ƙirga.
Wanda ya ƙatu a yanzu cikin kwakwa ne ya sa sani a girma?
To kai wanda kai ga
Girma ta shekaru fa da wayo.
Haba ma.
Da ka sani.
Kaga kawai zai saki matar baka nan.
To Salisu, kafin ka ba mu labari.
Wallahi mata abinda za ta saki kanta ta fita.
Kafin ka ba labari Salisu. Kana ji? Akwai Dr. Jamila Ajiya. Wannan Dr. Jamila Ajiya din wato maboki yake ko mabocin wannan zauren ne. Kuma da ya ce yana gaida kowa da kowa a cikin wannan zaure. Dr. Jamila Ajiya Fage yana tare da mu a wannan lokaci.
Masha Allah.
Kuma ya ce yana gaida kowa da kowa.
Masha
Allah ya kara mana lafiya baki ɗaya. To.
Kana ji? To shi ɗazu ne ya tuno min wani tsohon labari.
Da kacewa za ka ja mutum bayan mai tallan, yin tallan za ka fara yi ai.
Ɗaurewa ciki, ɗaurewa mara, tsohuwar tsagiya, ciwon shawara, ciwon sanyi, basir, tsohuwan basir, yar matahiyar abar, mu komo.
A ita nake so ka faɗa saboda labarin naka ne.
Yace yar matahiyar gowa, mu koma bayan ruwan tille masa ita, ya tashi ya tafi, Allah ba shi lafiya. Uban wa, uban wa, yaya lokacin banza shasha.
To shi wannan yana da ita.
To.
Amma Allah bai sa ya haɗu da wannan ba, Allah ya tille masa ba.
Salisu, kai kana likita, zaka ba wani shawara jiya tille ma?
A to ai a yadda ake yi a ƙauye kai ba ka.
Gaskiya.
Me zani ba kawai ba ɓangaren sa ba.
Ina gaya ma.
Kai ɗin nan sai Sai ya tille maka.
Ki mutum.
Ya ni lafiya ta kano, bari ga ba.
Wato shi takawa
Tantana da kyar ya ka
Ka takawa
tantana da kyar ya tambal tambal.
To shi wannan tasa ba ta shahara.
To.
Bata dai kai irin kaga ko wanda zaka ji an ce har a wilbaro yake dora yana.
Inna lillahi.
To baya iya tafiya. To shi ba ta kai haka ba. Shi ba ta kai haka ba. To amma dai kowa ya san shi da ita.
To.
Duk da tun ta fito fili an sani.
Subhanallah.
Saboda haka an amma suna irin shegantakan irin kasan zaka je tasha ka tada wasu shedanu suna nan suna fitina a tasha.
Da zai ji abu wallahi.
Audu mai kaya sunan sa ba. Audu mai kaya, eh, to sai ya zo ya iskanci zai tafiya tar
Ya tafiya sai dai ka rigiza rigiza.
Rigiza rigiza, kuma ba wani kato ba ne shi ba, wani babban jiki ne da shi ba.
Ka ja shi.
Shi ke ran nan kawai da daɗewa fa.
To.
Sannan ana ma tsoron aje a aikin.
Eh, gani akai mutuwa za ka yi.
Kawai ran nan Shi kenan sai aka yi ko wata rasu aka yi ko wata gyatumatar ce ko wata yar uwatar ba ta da lafiya, sai wani buya shi irin su zuƙin nan na da. Ka san akwai gudu su zuƙi shi ma a Ya ai ko suka taho ga ma ko wata tsohuwar gada tsakanin garin su Audu mai kaya da wancan garin.
Kuma ni shi ƙarami ya tsalle da shi.
Galar ne wajen.
Ai da suka doki wannan ramin gadar.
Audu mai kaya sama.
Audu mai kaya sama sai ya dawo akan kaya.
A'udhu billahi. Yace wayo.
Ko zuƙin da ya tille mai ita dai a asibiti da ya farka an tille.
In ga je ka
Wanda ya sa ba na so a ce ina nan a irin wannan lokacin kai maka feshi in ta tille eh.
Kana ji, cin kilishin nan fa ya ja mu.
To.
Wato daraktan mulki na karamar hukumar Tarauni.
Na.
Mutaka Buci.
Na.
Da shi da director inspection na portfolio government, Alhaji Audu Nolge Fage.
To.
Alhaji Audu Nolge da shi da Mutaka sun ce gobe suna jiran kilishinsa na Malikawa daga kai Salisu ka ban kai musu.
To abin da za su yi yanzu bari ka ji yanzu.
Ca suka yi sun ji an ce na ba ka kullu guda To.
Bari in faɗi lambar account su tura kuɗi, wallahi ni da kaina ma zan je kawai in kai musu imana.
Lambar account?
A su faito ba kace na ƙaramar hukuma.
Data Inspection.
Su faito. Da daraktan mulki.
Da daraktan mulki. To ina Salisu, wannan al'amari
A su za su siya su kawo. Dan fansho to ba a biya fansho ba.
Sako ba koko.
Yawa.
Kayi magana ba a biya fansho ba.
Eh.
Malam shehun malami, Malam Ibrahim Khalil.
To nawa.
Ranar Juma'a na kirawo shi na yi gaisuwar Juma'a.
Eh, kai kare mana wayo.
Sai ya ce da ni.
Na'am.
Shufe ke ji har yanzu.
To.
Ina salalarsa ta gratuity.
To.
To ai ba a karɓa ba.
Nace an gaba ta malam ko ba ku sa baki.
Wallahi da zai hanya ma ai shine iya hanya jagora.
Nace ko ba ku sa baki a yi malam.
Tunda dai bai je ya roƙi wata alfarma ba, je ya roƙa a sallame ni ma zan kai.
Ulama'u na Allah, malamai turawan sidi, malamai na Sidi Muhammadu, malamai na Sidin Allah,
Malamai ku yi mana dan Allah.
Malamai a fito da gratuity.
A to amma fanshan in aka yaki wani abu ma ba zai isa ba.
Shi ne ba.
To ka gani, saboda haka ka ga ya bari in garatu ta yi
Wani ban da fasho ne?
Ba ka da shi sai dai na sani.
A'a, sai dai mu je mu tambayi Dallatu.
Dallatu ba.
General manager Na Abbatuwa.
Dallatu.
Allah ba.
Yo aya nan kai aiki ko? Ko ta bacira kai aiki?
A nan babba.
A to.
Salisu.
Eh.
Tijjani Saraki.
To.
Ya ce a gaya ma. Suna nan suna sauraron wannan shiri.
To.
Ba sai ya gaya maka da wanda suke saurara ba.
Da shi da wawa.
Na'am.
To Allah ya ƙara lafiya.
Saboda haka wannan kilishi.
Muna godiya eh.
Shi kawai ce saboda haka wannan kilishi.
To muna godiya.
Kawai ya yi shiru.
Muna godiya, yana tafa kenan, muna godiya. Kasan kuma daga inda zai taho mai auki ne.
Shi ne ba.
Sai ma an haɗo shi da diblan. Diblan. Ya ake cewa ma diblan. Diblan.
Diblan.
Da alkok.
Wannan bakin naka
Da nakiya.
Wannan can ka ce Kai ke ka ce wallahi ga duka kakanni ka.
Wallahi wallahi, amma ba irin kakata ba.
Kana
Morocco.
Rai kai Morocco.
Ka samu dumamanka shehu, an yi irin dugu-dugu da kazan nan a ciki, ka sa man shanu da yajin daddawa original.
An burge ma.
Idan hantsi ta yi, kana waje kana shagalin gabanka a soro ko a bakin titi inda rana bata kai ba, sai a turo ma da wannan alkakin da ɗan dibilan ɗin da nakiya. Ita ma ka san nakiya ana dame ta da nono ba.
Ko a zuma.
Salisu.
To amma ba wannan ƙarnin ba.
Gaskiya Malika fa ya jama.
To.
Tunda Malika ya ba da kilishin nan, Ali Karza ya ce idan ana cin kilishi, ai sunan shi ake faɗa. In Karza, in Karza, in Karza, in Karza.
Ba irin wannan bane.
To ba irinsa bane.
Ba irinsa bane.
Muna so mu gaya wa Ali Karza wannan ba irin
Ya ji sanda ya ji taunan mu da wuce wani Ya tsomu kuma alƙur'an sai wata 3 baya bushewa.
Ya ji kuwa?
Ni na sai kilishi na da shi ƙasar waje bushewa yi kana kusa sai na karas, amma banda na Malika.
A ba Karza zai ce ba.
A ina gaya ma.
A ba
To,
Sai ka ce mai tuka.
A shakar za kan kai ashe ba a ka da suna ba. Da na kama sunansa wani ya ce ai Alkarza shi ya fito da wannan mutumin.
An ana tuka ne ake wannan ko tumakai.
Abinda wata akuya tana yi wani ne ta ce
Ba wata da bashi.
Salisu, kai mun abuwa
Wai yana kisa ne bashi?
Wani
Kana ji? Zan baka labarin dan Borno yanzu na gidan Bello Mai Tama.
To.
Ka san shi dan Borno, ko da yake ni dan Borno
Ne ba gamo ya ba, ai shi kenan.
Eh to ina zaton gaman ne dan wanda ya kama da gamo.
Gaman alheri gogo.
A ga an ce gamo aljana.
Yo, a ce an yi gamo. Wannan ba gamo alheri yake ba, gamo gaman Shi ne na alherin.
Gamo da aljana.
To.
Amma gamo aka ce gamo da aka yi shiru.
da kasa.
In ka dace ka dace.
Yanzu kamar yadda ne gamu.
Da me?
Eh?
Shi zancin ka ya faɗi?
Da kulkul ko da ina.
Kana ji? Bashir na gidan Bello Mai Tama. Da shi ne sarkin gida suka aiko min da labarin nan.
To.
Kai dan Borno ana zaune ana hira. Shikenan sai ya tashi zai shiga gida. Da ya shiga sai ya wuce ta wundan wani kicin. Haka ka san ana dan toye toye.
Dan toye Kanshi zai bugu.
Kanshi zai bugu. Yaran matan da suke wani toye toye su uku nan gaba ɗaya dan Borno duk ya san su. Kuma ya san dai in ba waccan ba wannan, in ba wannan ba waccan.
Ita uwar gida.
To ka san kuma ai saboda girma ba dole ne yana iya gane fuskokin sa ba.
Na'am.
Eh?
Ba fa dole yana iya gane fuskokin ba.
Yo zai dole ya gane mana, shi ne ke a gidan shi ma kullum.
Eh gaskiya ne.
Da ya zai wuce haka ta windo sai ya ga mace a tsaye tana toye-toye. Sai ya yi magana sai ta ki kula shi. To shi da fushi ma ya shiga gidan saboda yana ganin dai yaran nan masu toye-toye nan gaba ɗaya su uku nan wacce ce zai wa magana.
Zai magana ta shi kula shi ai shi ne.
Shi kenan sai ya shiga gida haka amma cikin fushi. Yana zuwa tsakar gida sai ya ga ɗaya tana sakowa da kafar bene. Ta ce "A, dan Borno a ina gajiya lafiya da sai ce ai wani wulakanci ne ma ne wance za ta yi min. Na ɗauka ma da ke ce ashe baki bai to in baki tunda baki bace wance ce ko wance. Na wuce ina magana na ganta ɗaya tana toyo amma wata ki kula ina magana. A shi kenan ta ce a wancan kuwa ce suna cikin magana kawai sai kuma ita ɗayar sai ga ta fito daga bayan kafa bene. Ta fito daga cikin gidan ita ma kaga ba ta kicin. To kaga waccan ce kenan. Sai ga sun shu suna kallon sa haka. Kicin kuma kace ce kicin ba yanzu nan na wuce to wance ce dan na mata magana huwa wa guguyu wai ga da zai aka sai ga ita ta uku ita ma tana saukowa da kafa bene. Ai kan kace mai wani dan ballan kawai bai ƙara magana ban gaya maka kawai sai ya jingina da bango sai ya kama karkarwa ai sai fita da shi aka yi.
Aka yi waje da shi.
Yau da aka dake ni kuma ba kowa.
Ah.
Allah ya kiyaye.
Amin, amin.
Alhaji Nura HOD Works dan Batta Local Government yace yana fata ka isar da sakonsa.
Na'am. Batta Local Na isar.
Munna ka kuma isar.
Na isar wallahi.
Kwarai da gaske. Kana ji?
Sadiya Bacira ma tana
Za mu shiga abin Hajiya Sadiya muna godiya.
Hajiya Sadiya, na'am.
Za mu shiga talla.
To.
Talla.
Ai wai talla za mu shiga wasan ƙwaƙwalwa. Ka gane?
Kawo talla.
Ai, Allah ya kawo
Sai ka tambayi wanka diramin iya. Wai dan bala ne wai ina na shi kirshin.
Da wa yake?
Kai da wai da kawai sai ina nawa.
Kana ji?
To.
To wannan jirgi na ruwa wanda muka yi magana a kai. Wato wani jirgi ne da ake ce masa Spirit of Australia. Wanda har yanzu dai ba a samu wani jirgi da ya fi shi gudu a kan ruwa ba.
A kan ruwa.
To.
Kwarai da gaske. Kuma wani mutum ne washi Ken Wabi.
To tsaya.
Eh.
Da kafin ka karasa gaba ɗaya, me zai na karanta maka saƙon da Malai Tela ya aiko mijin kudu.
To, karanto mana, karanto, karanto. To.
Wajen kulu?
Eh, Malai Tela.
Lele mijin
Mijin kudu ba. Kana ji cewa yi tambayar ka ta farko. Spirit of Australia.
Haka yake.
Ya ce maximum speed din shine 317. Haka ne?
Haka yake.
317 miles per hour.
Yawwa.
Eh, per hour. Saboda haka ya ce shine jirgin da ya fi kowanne gudu. To wajen sarki, ya ce a zamanin sarkin Kano Usmanu, dan sarkin Ingila Prince Edward, shine ya zo Kano a wannan lokaci. Kuma shekarar 1925 Ya zo.
Kwarai da gaske. Wannan ma to shi ma ya ci ya
Malele Tela mijin kulu. Kar ka ce mijin kulu.
Eh, Malele ne. Eh, Malele kuwa.
Kana shi ba Malele ko yake ba, an mijin kulu ne wannan.
Tella ne ba tela ba.
Eh?
Tella.
Tella.
Double L ce.
Double L ce haka.
Eh, kana ji?
Na'am.
Wato wannan magana tasa haka take.
Na'am.
Saboda shi wannan mutum wanda ya yi wannan record ɗin da ya karya shi, ya karya shi 1978.
To.
Kuma har yanzu ba a samu wani kwale-kwale da ya huce wannan gudun nasa na wato mil 317 ko kilomita 510 a awa ɗaya ba. Kaga fa kana magana ya kusa gudun jirgin sama.
Kai.
Shi kwamin.
Eh.
Na ruwa in ga ba speedboat ne.
Na ruwa.
Inna lillahi.
Saboda haka har yanzu duk da ci gaban da aka samu a harka ta technology da makamantansu, to me ya faru, jirgin gudun wannan gudu har yanzu ba a karya wannan record ba.
Na'am. Kuma jirgi a wata ƙasa.
Kwarai da gaske, kuma ma masana sun ce wato wannan gudu da ya cimma ya kai ma kilomita 350 a ranar da ya wannan testing din, kilomita 563 kenan a awa ɗaya a iya tafiyar da yi.
Yo, wannan mota ta hau hanya kan ta je Kaduna, ai shi ya riga ya wuce ta.
Kuma tun daga wani 1977 din sau biyu aka jarraba breaking a karya wannan record din nasa. Wanda kuma wanda duk daga ƙarshe ma jiragen suka faɗi, suka yi karo, a cikin ruwan, saboda kuma duk sun kusa da kowannen ya kusa mil 300.
Suka yi karo, Subhanallah.
To amma ga shi a mil 300 ne da 17 ko an ce da 50 in aka bi ta abin da ya samu a ranar. To amma dai kuma ma direbobin jirgin watakila suka mutu, mewa shi ne yasa kuma ba a jarraba a karya wannan rekod nasa ba, ko ba haka ba?
Gaskiya ne.
Tun daga wannan alif Kwarai da gaske.
Kowa tsoro ya kama shi.
Wato akwai sarkin Kano Usmanu na biyu.
Usmanu.
Wato dan sarkin Ingila Prince Edward, Ya zo Kano 1925.
Edward.
Wato Abinda shi wannan wato mawaƙin mutumin Argungun ne yake nan Kano.
1925.
To kuma yana garin nan sarkin Ingila, dan sarkin Ingila ya kawo ziyara. To shine yake cewa wato an ce ba awa Kano takakka. To sama ya tattake ta saman shi wato wai dan sarkin Ingila.
To.
Eh, to shine ya ce mu sarkinmu ba shi bin wani sarki in ba Allah ne ba.
Haka.
Saboda haka ya ce to in sama za ka bi to biya mu bi Turai. In san manya ka bi. Eh, yawwa. To kaji wannan abu yadda yake.
Haka.
So saboda haka da shi Yakubu Malele Tella da kuma Abdullahi Adamu Sudawa su ne suka ci, kuma kamar yadda muka saba yi yawancin Mijin kulu yawancin an yi ci guda biyu kowanne ana bashi kyauta, ko ba haka ba?
Kake cewa mijin kulu.
Yawwa, sakamakon managing director na wato kamfanin Dala Foods, Alhaji Ali Madugu, yana ba da kyaututtuka da ake bayarwa wanda mutane suke samun su kunu da su shayi.
Wai Salisu, dama ita ta yi murna bata buya, bata dadewa.
Ana dadewa ana yi mana.
Da rasuwa da murna.
Da rasuwa, kwarai kuwa.
To Ibrahim likita.
Na'am.
Da Kabiru Mutuwa.
To da Umar Iyo.
Umar Iyo a Dakawa.
Yawwa, eh, kwarai kuwa, ai mutanen sa ne.
Ya ba Kabiru Mutuwa ai muna gaisa da shi.
Kwarai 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 da gaske, kwarai da gaske.
Na'am.
To Malam Shehu, wata waƙar da zan kawo.
To.
Akwai wani sarki wanda wato wata mace ta yi masa waƙa. Matar tana cewa akwai wani buzu cikin Kano da an samu bakwai yashi da ba mu kai Damagaram ba.
Wai.
Wanda sarki ne?
Kuma meye dalilin da ya sa taimar wannan waƙa?
Wannan waƙa.
Eh, to ni ma da ban cika shiga zakulo ba, na san wannan shi buzu cikin Kana.
Yawwa, to akwai wani buzu, su gaya mana dalilin kuma da ya sa ta masa wannan Akwai wani buzu cikin Kano da an samu bakwai yashi da ba mu kai Damagaram ba.
Su dai masu sauraro Ta yi masa wannan. Wai da wato da musu fata-fata.
Wane ne buzun kenan?
Eh.
Kuma wa ake wa Yawwa, me dalilin waƙa?
Wa aka, me dalilin da ya sa ka ce masa akwai wani buzu cikin Kano?
Yawa, kuma waye buzun?
Da an samu bakwai shida a musu fata-fata.
Yawwa, kuma Malam Shehu, ka sa a ƙasashen da suka ci gaba ana sa speed limit.
Ba su kai labari ba.
Ma'ana iya gudun da za ka yi a ko'ina.
A mu mana ana sa je ba ma bi ne.
Ana akwai yanzu a nan gari akwai inda za ka je ka sa 30 miles per hour?
Da akwai.
Daga nan zuwa Abuja?
Ba ma bi a 30 miles per hour.
Ko 40 ma, ko 50 ma misali.
Ana sa akwai.
Okay.
Akwai alama yanzu ma musamman da aka yi sabon titin nan.
shi Wannan na ƙasar ita ƙasar tana da wanda ya fi kowanne yawa.
Alamun suna nan da ba ma bi ne
Speed ɗin da aka yadda ka tafi da shi Ya fi na ko ina yawa a duniya
Ka yi. awa misali. Ya fi na ko ina.
Eh, a kawo mana kuma Nawa ne speed ɗin, kuma wace ƙasa ce?
Nawa ne? Wace ƙasa ce?
Eh.
Shari.
Eh, a kawo mana wace ƙasa ce speed limit ɗinta ya fi na kowa.
Salisu. Kai irinka maganin ka aka yi da ba irin wannan ƙasa kake ba. A haka za ka karkace kawai ka danne A ka
Ka dinga tafiya.
Ka shara a guje.
Ka shara a guje ba.
Ka san mu ƙirga lokaci muke in za mu je gari.
Na ma yaushe muka je.
Eh, muka je, yaushe muka isa, yaushe muka juyo.
Da kenan.
Eh mana.
A yanzu ai
Yanzu ai kana taka kana tunanin mai.
Korafi ne.
Bayan mai ma kuma
Sai ka ɗauke kafa.
Sai na kai ba
Kana tuno mai sai ka ɗauke kafa.
Subhanallah.
Alƙur'an.
Allah shi korafi ne dan.
To kafin kai korafin za ka yi yanzu.
Na'am.
Wato Salisu, akwai Umar Manaja Gwale.
To.
Hauren wanki.
Naji.
Wato wannan Umar Manaja din ya ce yana gaida kowa da kowa a cikin wannan zaure. Dama shi ma ma'abucin wannan zaure ne.
To masha Allah.
To sai kuma naka kuma nawan.
To.
Siraja Mai Kananzir.
A ƙwarai kuwa.
Siraja Mai Kananzir ya ce yana gaida kowa da kowa.
Kwarai kuwa.
Sannan Eh, akwai Nura Mazan Ƙwarai.
Ai ni da akwai sakonnin ma da yawa.
To shi Nura Mazan Ƙwarai an san tambayar kama ya faɗa. Amma kuma shi Nuran sai ya zamana kuma ita ansar wajen shi sarkin, ɗan sarkin, ina ga anan ne ya samu ɗan bambanci, ƙwarai da gaske.
To, matsala. To masha Allah.
Wato Alai Shehu, idan mutane za su yi harka ko wata yarjejeniya ko kulla wani amana ko wani abu,
Na'am.
Su rubuta.
Su rubuta Alai
Haka Allah ya ce.
Haka aka ce.
Wanda duk ya targaɗe zancen Allah ko zai targaɗe a kugu. Yawa sai su ƙi rubutawa.
Kamar da ka targaɗe ɗin nan.
Na?
Kamar da kai ka targaɗe ɗin nan.
A kuma ina kai ina ni ne kai sai in ƙara da cewa duk wanda ya ci riba zai ci faɗuwa.
Yawa. Na'am. Zai ci faɗuwa.
Ni shawaki.
Kana ji ko? Sai mutane su je su shirya abu illegal, babu shaida ba komai, sai zare ya kwance a wajen damban, sai kuma su zo su sami wai uban mutum waya aka yi ya aka yi zance da wane kaza ka mace ce ma ta ce ba ni takarda wacce na tsaya na yi duro. Shine menene da turanci, menene garanto?
Kayi garanto.
Yawa, kawo takardar na yi garanto, ni ban ma san harkar ba. To kuma sai ta kwaɓe mutum ya dinga neman wajen jami'an tsaro yana abu da bayan nan ya karya asasin abu.
A dai kula dai.
To a dai kula.
Allah shi kiyaye.
Gaskiya ne, kana ji?
To kana ji Shafa'atu kanwar Rayyana a huta tu effect hoto na arewa.
Yawa. Kwarai kuwa, ƙwarai kuwa, shi kansa ya aiko Eh, da abban nata da suwaye duk sun aiko wallahi sabo.
Shi ma Rayyana a huta ko?
Abban mama?
Abban nata. Shugaban masoya lefe ko?
Lefe ba, to.
Eh, kana ji?
Abban mama.
Shi da ya tashi ai da ije ikai kuɗin wai gida zai siya.
Na'am.
Mahaifinsa fa ina raye sai ya tafi ikai wa baban matata.
Baban matata.
Kudin gida?
Kuɗin wai tara ma kuɗin.
Saboda daɗi aure.
Sai da aka samo cikon ije ba an cike shi. Ya dawo gurin mahaifinsa. Ya ce to yo lai baba, ya ce a. Ya ce baban me ya faru? Ya ce ai gaji kaji gaji, ya ce to ai ga baban ka can sai ka je gunsa.
Yawa.
Ya ce ni me zan maka?
Ah.
Ya ce ina nan zaune kana ganin in na ci ko da yake ka san in na ci na ci banza. Yanzu wani baban ma ya ci banzar.
Ali Lifan ka zaka Yawa, ko ka zaɓi kuɗinka.
Ko dai ka zaɓe ta. Kuma in ka sauta kuɗin ka ma ba zai fito.
A bai fito wallahi.
Yau ya shi ne yau ma ya tabbatar eh.
Haƙuri ka riƙe. Eh, haƙuri ka riƙe.
Din kadin
Ya ka riƙe. Eh, haƙuri ka riƙe.
Maganin me? Maganin biyu babu. Maganin biyu babu.
Kana ji?
Eh.
Akwai wani guntun labari ka taɓa bamu da daɗewa.
Eh.
In wurin da shi a kara rago a shi suna zai a gidansa. Wani ana ran ma ne ko me ne ne.
Ai
Ali Lifan kama kana Ali. Na'am. Eh, Ali Lifan ne yake gaishe Eh, mana.
Da rasuwa zan faɗa.
A kafin ka bar su yanzu zaka faɗe ta yi. Amma ga salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Comrade.
Don kai da gaje ne ke ciki a ga na fito da kaina.
To ga Alhassan Uba Idris da kansa ya fito. Comrade, muna jin ka da kanka.
Comrade da kansa.
Ga na fito da kaina kuma daga birnin tarayya Abuja.
To alhamdulillah, alhamdulillah. An da A lafiya kalau, Kano ma na jin ka gaba ɗaya.
Lafiya. To To ina al'ummar Kano fatan alkhairi.
Ana kan hanya kenan.
Allah ya kawo ka lafiya.
Ina so a shirya za a kawo talla ta ɗaurin auren ɗan gidan distinguished Senator Barau Jibrin, kuma mataimakin shugaban majalisar da
Dattawa ba.
Ta kasa.
Dattawa ba, eh.
To
Allah ya nuna mana.
A shirya yadda za a yi jingle, kuma in kun fito daga studio a sa mana jingle, a turo mana kuma yadda za a yi.
Kwarai da gaske, ai Akwai teburin Malam Aminu Bello.
Mu nan gobe to.
An gama.
Kwarai da gaske.
Sallaki.
A to ni waye Aminu Bello na? Ai daga kai sai kaza ko ne kawai.
Sai ka to ai shi kenan.
Godiya.
Allah ya taimake ka.
Allah ya kawo ka lafiya.
Amin, amin. Ina kowa fatan alheri.
To, madalla.
Ina kuma masu sauraron ainihin mu kyakyata fatan alheri.
To, alhamdulillah.
Allah Ubangiji ya zauna da kowa lafiya.
To, alhamdulillah.
Allah ya zauna da ƙasar mu lafiya.
Amin. Amin. Amin ya Allah. Amin.
Na gode, na gode, na gode.
Yawa. Na muna jin ka samu sai ka yi
Makoci na ne Malam Abdullahi. Wato akwai kyakkyawan alaka da mahaifinsu da mahaifinmu, sannan bayan rasuwar mahaifinsu kuma ita mahaifiyarsu kusan kullum ma gidanmu nan ne gidanta.
Allah sarki.
To ya daɗe da samun stroke a ɓari ɗaya.
Ikon Allah. Ikon Allah.
Wallahi kuma ina zaton aka samu matsala ya kuma samu a barin hagu. To Allah dai ya masa rasuwa yau akai uku.
Allahu akbar. Allahu Allah ya ji kansa.
Allah ya gafarta masa, Allah ya masa rahama, Allah ya kyauta namu zuwa Da sauran musulmi baki ɗaya da suka rasu.
Allah ya gafarta musu.
Allah ya gafarta musu, Allah ya masa rahama.
Amin ya Allah. To, Baba da ne kai ma mutuwa ce?
Ah, ne ba a yin mutuwar mu a layin mu, alaji.
Ba kwa cin abinci, ba kwa cin abinci.
Ah, matan lawan, Allah sarki.
Gidaje suna tsada ke.
Bayan ƙofa, matan lawan bayan ƙofar wafa. Wallahi ta rasu a nan fage yake.
Ko baka ji ba? Na ce gidaje suna tsada a layin ku kenan.
Layin mu ba?
A wanda ba a mutuwa a layin ai sai a je a tare a can.
To, masu sauraro, Allah ya ji kan magabatan mu.
Amin.
Kuma duk wanda ba sa lafiya Allah ta shika faɗin su.
Amin.
Allah ya zama da mu lafiya.
Amin.
A madadin wato jagoran shirin Ado Sa'idu Warawa, Hajiya Ni'ima Dole Bature Sada Bar masu sauraro suka ji mu tsaf da kaso sallama da baura.
Na'am. Ko da tsab masu sauraro ala ga mu ko da mu lafiyar mu cikin ikon sa da ƙarfin sa. Mu sake saduwa da ku a cikin wannan shiri.
Idan ka bukaci ko
To ba ka kake faɗa haka ba. Ta ne Allah ya kai mu wani makon cikin Da ranmu da lafiya.
Janyo mutane tallafin.
Tallafin wa?
Eh, tun wuri wallahi Allah.
Tallafin aka janye.
Ya muna abu na ina tallafin mu ne.
Da Allah mana kai ka kai sallama da masu sauraro.
Haka ji bayani.
Ai haka ji bayani. To jama'a, Allah ta yashe mu lafiya.
Amin.
To Allah ya kai wani makon.
Amin.